إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan 11 shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yayi daidai da 5 ga watan 6 shekara 2022. Ci gaba da karatu littafin Al'urjuzatul Mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muna karanta wannan tarihi kamar da muka sani cewa saboda mu fito da kima da daraja na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda muna cikin zamani wanda wasu daga cikin wanda suke ikirarin musulunci suna cin mutuncinsa da kuma kafirai. Ko kun ji labarin ma an ce wani shi ma ya batanci ga manzan Allah ko? Kun ji ko? Kamar an ce Abuja ko ina ne shi ma an kashe shi, aka ce an kona shi. To kaga abun kaga ya ci gaba kenan. To kaga idan mutum bai san darajar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda Yahudawa sun rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna cewa tarihi ne mai kyau. An fahimta? Kawai shi bai Yahudi daga cikin Yahudawa suka rubuta irin wannan tarihin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, amma manzon Allah ne nawa? Na Larabawa. Mun fahimta? Kaga shi inda ya sami kusuri kenan. Da makunta da annabi ne, kuma annabin ya tabbatar da ce annabtaka ya imani da shi tun daga Annabi Isa ya bushara da mai zuwansa ko kuma yi wasiya da bin addininsa. Mun fahimta? To kaga wannan zamani zamani ne wanda wannan kafirai kenan. Da ko musulman da suke da sunan musulunci suke ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu su muka fi ma jin haushi saboda mutum da ke kirarin shi musulmi ne, domin shi kafiri dama kafiri ne, shi abin ma fi zagi manzon Allah zai yi saboda kafiri ne. Mun fahimta? Amma wanda ke kirarin shi musulmi kuma yana kirarin cewa fi kowa san manzan Allah, amma kuma a ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga shi yafi mana abin nan. Kaga ƙarya da suke cewa su suka fi kowa san manzan Allah, kaga tabbata cewa ƙarya ne. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Saboda haka raddi akan waɗannan mutane shine dalilin dama yin wannan karatu, saboda raddi ga duk wani dan bid'a mai zagin manzan Allah ko mai cin mutuncinsa sallallahu alaihi wasallam, da kuma kafirin da ke ganin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzan Allah ba ne, sai ya zo ji tarihin. In ya ji zai gane cewa lallai abu ne wanda yake ya wuce kwakwalwar mutum, abu ne wanda yake ƙwaƙwalwa ba ta iya haɗa shi. Fahimna hada jama'a, barakallahu fikum. Yace za mu tashi baiti na 60 ko wa zainaban thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwal wa hamra'il asad. Jiya mun bayani akan wa Zainab ɗin nan, ma'ana bayan ya auri Ummu Salama radiyallahu anha, sannan a cikin wannan shekara da ya ta uku din manzo Allah sallallahu alaihi ya auri Zainab, Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliyya min Bani Amir bin Sa'sa'a, wa kanat tusamma Ummu Masakin. Ta kasance ana kiranta da Ummu Masakin. Mun fahimta? Na ce bayan auren Ummu Salama, bayan auren Hafsa. Fahimna? Bayan auren Hafsa ba Ummu Salama ba. Kenan bayan auren Hafsa bintu Umar radiyallahu anha, cikin matan manzo Allah sallallahu wanda aka aure su a cikin shekara ɗaya akwai wa? Akwai Zainab. Mun fahimta?
Saboda haka manzo Allah ya aure ta. Bayan haka kuma thumma gaza ila Uhud, sannan sai yaƙin Uhud. Yakin Uhud, kamar yadda shine jiya dalilin da yasa ba mu karanta baitin ba gaba ɗaya, saboda muna son mu dan ji bayani akan yaƙin Uhud. Shi yaƙin Uhud dai, kamar yadda muka sani, yaki ne da aka yi kusa da me? Dutsen Uhud. Yaki ne da aka yi kusa da dutsen Uhud, shi yasa aka sami suna Gazwatu Uhud. Fahimna hada jama'a? Saboda haka wannan yaƙi, abubuwan da suka faru sun faru a ciki, daga cikin wasu sahabbai sun yi kuskure, Allah ya gafarta musu. To wannan yaƙi, kamar yadda muka sani, ya faru a cikin shekara ta 3, kamar yadda muke karanta a cikin wannan tarihi. Amma sababinta shine cewa Qurayshawa sun zo sun yi tsari na ɗaukan mataki ko ɗaukan ramuwa akan abin da ya faru da su a yaƙin mai yaƙin Badar. Suna ganin an yi galaba a kansu, saboda haka dole sai sun ɗauki mataki akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, su ɗauki mataki a kai, su yi ramuwa akan abin da aka yi masu. Saboda haka Abu Sufyan ya fita da kafirai cikin jago abanan cikin mayakansa a cikin 3000, ya fita da mutane 3,000. A lokacin fa aka ce 3,000, to kaka ɗaukawa mutane ɗan kaɗan, masu yawa ne, saboda lokacin mutane ba su da yawa. Ba irin yanzu ba ne kaga Kaduna ga ta nan ta mamaye wasu wurare masu ɗimbin yawa, ba irin wannan lokacin ba ne. A lokacin ya fita akan mutane 300, 3,000 kai, sorry, 3,000. Sai suka zauna a nan qaribin min aljabal Uhud, suka zauna suka yadda zango a kusa da mai wannan dutsen. Fastashara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai manzon sallallahu ya nemi shawaran sahabbansa, fa ashara aktharuhum bil khuruj. Mafiya daga cikin sahabbai suka ce kawai mu je, manzo Allah, mu fita mu ma mu je mu tunkare su. Mun fahimta? Fa kharaja ila alfi maqatil, sai kuma Allah ya fita kan 1,000 kenan, an ninka su ko har da me, har da rabi, ninki ɗaya da rabi aka yi musu. Mun fahimta? Wa asna tariq in khadala al munafiq ibn Abi ibn Ubay as-Salul bi thuluth al-jaysh. Bayan kuma ana cikin tafiya, sai ga munafikin nan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo kuma ya ribaci wasu thuluthi cikin yaƙi, cikin mayaƙan, thuluth ɗinsu, ɗaya cikin uku, ya yi galaba a kansu, ya nuna musu cewa wannan yaƙin kakkuje, ya ja hankalinsu kuma suka bi shi. Yanzu abin da ya saura ɗari nawa? 750. Sauran kuma an kwashe su. Haka ne?
Kai 750.
Da kai 750, ok. Sulusi ɗaya ma cikin uku ne, a shi na cire ɗaya cikin huɗu.
Ya riba ce 300 da wani abu.
300 da wani abu ya riba ta ya wuce da su. Yanzu abin da ya saura 600 da wani abu kawai. An fahimta? Kage ai an kwashe mutane ko? Allah ya kiyaye. Saboda haka ya kwashe waɗannan bi hujjati anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam asahu, cewa wai manzo sallallahu ya saba masa, wa kharaja wa lam ya'khudh bi ra'yihi. Kuma shi lokacin da aka zo aka nemi shawara cewa shin aje a yaƙe waɗannan kafiran su Abu Sufyan kafin musulunta radiyallahu anhu, aje a yaƙe su, ya ba da nuna cewa yana daga cikin suka ce kar aje, saboda tun da ya ba da shawara manzo Allah ya karɓa. Saboda haka manzo Allah ya saba, shi ma sai ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bai san ko zai tabe ba ne. Mun fahimta? Fa askara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Jabal Uhud shimal Madina, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zango shi ma a mai kusa da dutsen Uhud, shi ma a yammacin, ko mu ce arewacin Madina. Waja'alahu khalfahu, sai ya sanya dutsen yana bayansa wajen inda ya da zango. Waja'ala alaihi 50 ramiyan bi qiyadati Abdullahi bin Jubair. Saboda haka sai manzo Allah ya sanya wasu mutane a sama kan me dutsen Uhud din suka hau. Wasu mutane guda nawa? Guda 50 da jagorancin Abdullahi bin Jubair. Wa amarahum bi adamin nuzul, manzo Allah ya ce kas sauko sama kan wannan dutsen mahama hasala, duk yadda abin da ya faru, ko sun ga mutane kamar an ci nasara ga musulmai, kas sauko, kawai ce musu haka.
Mun fahimta? Thumma nazzama al-jaysh, sannan sai manzo Allah ya tsara runduna, wa a'ta liwa Mus'ab bin Umair, al-Mus'ab bin Umair, li Mus'ab bin Umair. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tuta ga Mus'ab bin Umair, shine ya riƙe tuta a wannan yaƙin. Mun fahimta? Yaƙi ya zo fara, daga ƙarshe Allah ya sa kafirai suka me suka rugurguje, in hazamal a'da, kawai suka rugurguje. Fa nazala aktharul ar-rummat mukhalifina amri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li jam'i al-ganaim. To ana ganin kawai kafirai sun watse, wasu an kama, an fara mai buge su, ana ɗaukan abin da suka abin nan, su ma wannan suke sama kawai, wasu daga ciki kawai suka ce ai za a kwashe ganima, muna nan mu je a tara ganima da mu. An fahimta? Shi shugaban yana ce masu kar ku saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku saba. Kawai suka sauko kawai. To suna saukowa kawai Khalid bin Walid shi ma radiyallahu anhu kafin musulunta, kawai na waiwayowa ya ga ashe yan tsiraru ne ma sama kan dutsen, ana ganin suna kan mutane da yawa, ashe yan tsiraru ne. Kawai sai ya dawo ya zagayo. To wannan fa zagayowar da ya fa aka sami matsala, aka zo aka yi nasara akan musulmai, aka yi nasara akan musulmai, mutane suka sha wahala, aka sami dai matsaloli gaskiya. Mun fahimta? Saboda haka a wannan lokacin aka samu aka yi rashi na musulmai da yawa. Daga cikin wanda aka yi rashi akwai Mus'ab bin Umair, shi wanda ya ɗauki tutan, radiyallahu anhu, a nan ya shahada. Mun fahimta? Sannan Hamza bin Abdul Muttalib shi ma a wannan yaƙin aka rasa shi radiyallahu anhu. Wanda kuma ya kashe shi ne Wahshiyu. Wahshiyu shi ma ya kashe shi lokacin kafin ya musulunta, shi ma daga baya ya musulunta. Mun fahimta? Kaga da suna makiya ne, amma kuma daga baya sun zama mai shi ya tashi Abu Sufyan din, shi wanda yake jagora. Kaga wa Allah kenan, ba ruwan Allah da irin wannan. Wanda Allah ya sa kawai zai musulunta, ko mun ya kaga ya asa ya sa musulmai asara, in Allah ya ga dama sai ga ya musulunta. Haka musulunci yake. Mun fahimta? Daga cikin aka yi asa banan suka yi shahada akwai Hanzala bin Abi Amir. Mun fahimta? Duk suna daga cikin wanda suka asara, wai aka aka muka asaran su, ko mu ce aka yi suka yi shahada. Fa aka bar Nabi sallallahu alaihi wasallam annal malaikatu taghsiluhu. Wannan musulmin Hanzala ɗin nan, manzo yake cewa mala'iku suna mai wanka. Mun fahimta? To wannan su ne wanda aka yi rashi daga cikin manyan manyan kiran da aka yi rashi a cikin wannan yaƙi din. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Saboda haka wannan shine takaitaccen tarihi akan wannan gazuwa, gazwatul Uhud. Mun dan takaito ne abubuwan saboda lokaci. Wa Hamra il Asad, sannan kuma a cikin wannan shekara ta biyu din da manzo Allah ya yaƙin Hamra il Asad. Hamra il Asad, Hamra il Asad hiya jabalun ahmar, shi wani ma wani dutse ne ja, wai e ja, junubil Madina, wanda ke arewa a banan kudancin Madina, ala musafati 20 kilan, wanda yana da nisa kaman kilomita kaman 20 kenan. Wa kanat ghazwat Uhud fi yawm sabt, shi yaƙin Uhud din ya kasance ranar Asabar, nisf min Shawwal, tsakiyar watan Shawwal, min as-sanati ath-thalitha min al-hijra. Falamma kana min al-gad, lokacin da aka wayi gari, ma'ana kaman jiya aka yaƙin Uhud, to washi gari yawmul ahadi, ranan me, ranan Lahadi kenan. Laysat ashara laylatin khalat min Shawwal, adhana mu'adhdhin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil talabi lil adu. Saboda haka kawai ana cikin wannan halin na jiya aka dawo, mai kira ko mai sanarwa daga cikin masu sanarwa na manzo Allah sunan suka sanarwa akan me aje a nemo makiya. Wa ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alla yakhruja ma'ahu ahadun illa man hadara al ma'arikatu yawm Uhud. Mun fahimta? Sannan kuma Allah yake cewa me, kar wanda ya fito tare da shi sai wanda ya halarci yaƙin me na Uhud wanda aka yi je kenan. Fasta'adanahu Jabir bin Abdullahi an ya'zina lahu fil khuruj. To Jabir bin Abdullah sai ne mai izini ga manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya bashi izini shi ma ya je, an ya khruja ma'ahu fa adina lahu, sai manzo Allah mai izini.
Fa kharaja al-muslimuna ala ma bihim min al-juhud wal jarrah wal jarha jarrah, wa sababu khurujihi huwa min ajali an yarhaba al-adu. Daga nan musulmai suka fita tare da ɗan wahalar da suka sha ko wahalhalun da suka sha na yaƙin Uhud da kuma mutanen da suka sami ciwar wata, haka nan suka fita. Amma sanadiyan fitan shine wani dabara ne manzo Allah sallallahu alaihi yayi saboda tsoratar da makiya. Mana kana ga yanzu an sha wahala Uhud shikenan, kila ma an kammala da musulmai kenan, za su tsoron fita. Kawai washe gari aka ja fita, da aka ji be kafin za su shi kai wannan mutumin fa sai dai a kare su, an ba da tsoro. To shin dalilin fita an fahimta, ya je wannan gurin, amma ya je bai sami haɗuwa da wasu makiya ba, ya tsaya a cikin wannan gurin ranar Litini da Talata da Laraba, kuma raja ila Madina, sai dawo zuwa Madina. Ma'ana ya kwana 3 a can kenan. Mun fahimta, fita ne na ba da tsoro ne, kuma ya fita har ya dawo bai sami haɗuwa da kowane kafiri ba ko wani daga cikin makiya ba. To kana mushrikun aradu ruju' ila al-Madina, mushrikai sun so su dawo Madina, fa kasarahum wa arhabahum khuruj an-nabi sallallahu alaihi wasallam fatamadu ila Makka. Saboda haka da waɗannan mushrikai sun so su dawo Madina, amma sanadiyan fitan da mazala sai ya same za su tsoro, duka suka tsorata yan bala'i. Mun fahimta? Na'am. To mu je baiti na gaba. Yace wal khamru hurrimat yaqinan fasma'an hadha wa fiha wulida sibtul Hasan. Yace ita kuma giya an haramta ta da yaqini, ka saurara wannan, fasma'an, ka saurara. Ya kawo nunu tawkid al khafifa ko, ma'ana ka saurari wannan magana da yaqini cewa ita ma giya an haramta ta a cikin shekara ta 3 bayan hijira. Mun fahimta? Giya an haramta ta a cikin shekara 3 bayan hijira. Mun fahimta? Fasma'an hada wa fiha wulida sibt al-Hasan, kuma a cikin dai shekara ta 3 na haifiwa aka haifi jika manzan Allah Hassan bin Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan shekara shi ma aka haife shi. Mun ji haihu auren ko? A jiya muka ji magana auren ko? To yau kuma mun ji magana haihuwa. An yi aure sai haihuwa. Sai sa masu gidan haya dama mafi yawa kafin a maimaita kuɗin haya an sami haihuwa. Sai ga wani lokaci an sami da haihuwa da biyan kuɗin haya tare. Yau shekara tana zagayewa za ka haihuwa ya zo kawai in Allah ya ba da shi cikin ƙanƙanin lokaci. An fahimta? Na'am. To shi wannan Alhassan din ba wai haife su tagwaye ba ne. Kasa wani sun ɗauka wai haife su tagwaye ne, ba tagwaye aka haife su ba. Abin da ya faru tsakanin haihuwan shi Alhassan da cikin Alhussein, malamai suka ce kwana 50 ne an haife shi. Kamar ka ce ana gama jego kenan, ana komawa kawai shi kenan, sai Allah kuma ya sa aka samu ciki. Saboda ka Hassan duka duka in ya girmi Hussein bai kai shekara 1 ba tsakaninsu. Mana irin haihuwar mu da yake nan ko? Ka san haihuwar mu ma haka yake. In Allah ya baka mata ya baiwa haka zaka sami yara cikin ɗan lokaci ka da yara da yawa. Ni aure na shekara nawa amma ga yaya 4 yanzu ko? Haka Allah yake ba da ga wanda ya kama. To wannan baiwa ce, amma kaga yan zamani kuma suna ganin wannan ai bala'i ne. Mun fahimta? Yan zamani suna ganin wannan bala'i ne. Allah ya kiyaye. Kuma abin da za ka kalla shine, abin da za ka kalla akan irin wannan shine, lokacin da ne aure ina samun albashi naira 18,000 ne a makarantar da ke karantarwa. Lokacin da magana auren ya zo sai wani tunani ya zo ma cikin iyayen yaran nan da nake karantarwa a makarantar, sai tunani ya zo musu, ya ce malam na ce za ka yi aure? Ya ce eh. Kana wani aiki ne ban da wannan? Ce a'a. Ya ce to ka zo mai tsari wani aiki. Sai muka tsara, shi ma ina wani aiki tare da shi, ina samun wani dan kuɗi shi ma. To nan masallaci su ma suka labara aure lokacin muna karatu islamiyya, nan da islamiyya nan karatu alquran da nake a nan gurin da mutane sun kai 40. Amma tun da kawai irin shan iskan nan ne kawai na gama, kawai ga mutane sun watsa gaba ɗaya. A wanda zan nuna maka mutane suke nan cikin masallaci wanda duk suna zuwa karatu na zaka sha mamaki, amma yanzu ba ruwansu da ma karatu. Sai gashi Allah ya kawo ku dukan kula ma ya san ku lokacin ba wanda ya sani daga ciki.
In ba wannan ba shi dan yayana. Mun fahimci wannan? To abin da ke ba labari shine dai magana aure na. To na zo ne auren duk albashi na nawa ne? Bai fi 20 da wani abu ba. Amma yanzu ga da yara huɗu ko kuma wasu abubuwan ma ni inda hanya ma take buduwa ban ma sani take faruwa. Kawai dai ga kawai ta gudu. An fahimta? Kuma lokacin yini nake banda lokacin kaina. In na fita makaranta ina zuwa 7:30 ne. Ba zan tashi ba sai ƙarfe 2. In je gida in ciwo abinci in dawo islamiyya. Wannan boko ne. Haka kullum bana lokacin kaina. Sai yan irin bayan la'asar ranar Asabar da Lahadi shine nake free. Ranar Juma'a ba free. Ranar Alhamis ma ba free duka. Waɗannan kwanaki ne kawai ke free. To amma da ƙarshe yanzu kuma na fi lokaci. Yanzu ma sai in tabbaci har ƙarfe 10 har 11 ma in dai ba wani abu nake ba. Ina ruwa na tabbaci tun da ba wani dame ni misali. To amma kuma yanzu abin da ke samu ya fi wancan. Mun fahimta? To buɗi Allah ke kawowa. In dai ka dogara ga Allah da gaske, Allah zai kawo maka. To ita ma haka Fatima radiyallahu anha. Bayan ta sami haihuwan Al-Husain, ai Hassan, a cikin kwana 50 kawai sai aka sami cikin Al-Husain. Amma ba tagwaye ba ne. Wani suna ganin kamar tagwaye ne, ba tagwaye ba ne. Ba tagwaye ba ne. A tsakanin su akwai watanni. Fahimna hada jama'a? To a cikin shekara ta 3 bayan hijira ka yafi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Al-Hasan radiyallahu anhu, wanda manzo sallallahu ya faɗi daga cikin falalansa. Manzo Allah yake cewa lallai Allah zai sulhunta tsakanin mutane, ɓangaren mutane guda biyu, kuma shine sulhu tsakanin me ɓangaren babansa da Muawiya radiyallahu anhuma. Abin da ya faru tsakanin su na faɗan da aka samu na rashin samun ittifaki akan wani abu guda ɗaya, wanda dukansu kowa abin da yake tafiya akai ra'ayi ne mai kyau, amma sami ittifaki ne shine ba samu da kyau ba. Wannan ya ce a ɗauki mataki akan wanda suka kashe ɗan uwansa, shiwa Muawiya, wanda suka kashe ɗan uwan shi Uthman. Mun fahimta? Shi kuma Aliyu yana ganin a'a, ai mulki sai ya zauna sannan za a iya gane makiya kuma a ɗauki ƙara tunkaran wasu makiya. Kaga duka ra'ayi ne wanda yake mai kyau. To amma kawai sami ittifaki ne sai kuma Allah ya sa aka sami jarabawa a cikin sa. To wanda ya zamo sanadiyar sulhu shine wannan bawan Allah. Lokacin babansa ya rasu, al'umma suka ce to kai ne shugaba. Ce kun yarda ni ne shugaban ku? Suka ce eh. Kun yarda? Suka ce eh. To shi kenan, ni kuma na ba Muawiya. Ya tashi ya je har Sham ya ga Muawiya cewa ya bashi wannan mulkin. Shikenan sai mutanen da suke da ɓangaren babansa sai suka dawo ina? Suka dawo duka sun yarda akan abin da ya tafi. To wannan shine sulhun da yayi. Manzo Allah ya faɗi, kaga yana daga cikin alamun nubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi mai akan cewa wannan dan nawa Allah zai sulhu abannan da shi tsakanin fariƙai guda biyu, kuma aka yi. Mun fahimta? Wanda su kuma suka ribace shi ne kaninsa Al-Husayn. Aka ribace shi akan mulkin shi kuma ya zama har ya zama shine sanadiyan rasuwansa saboda wani makirci da yan Shi'a. Kasa ɗan Shi'a mugun abu ne. Su ne da suke cewa su nasu ne ko, wanda kuma ƙarya ne. Shi minhum bara, huwa minhum bara. Shi inda aka sai duka yana da mai yayi bara'a da su, ba su ba shi. Mu ne namu. Mun fahimta? Amma kaji an ce an yi an buɗe Husainiya ko yan menene yan menene, duk ƙarya ce. Wallahi ba musuluncin Al-Husaini suke ba, ba irin musuluncin da kaka Al-Husaini yake ba, kuma irin nashi suke ba, duk ƙarya ce. Mun fahimci wannan? Yawwa. To wannan yana daga cikin falalansa, shine dan dan Fatima na farko. Falalansa ko dan dan Fatima ne na farko, sannan kuma gashi jikan manza Allah wanda ake kiransa da me? Raihanatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Duk falalan Al-Hasan ne. Saboda haka Al-Hasan lokacin da aka haife shi, kamar sun sa mai suna menene, Harim ne ko Maharim, na manta yadda suna yake. Malaman tarihi sun ambata cewa da Aliyu radiyallahu anhu sun sa mai suna Maharib ne ko Harib, bari mu gani ko a nan za a samu. To daga ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sunansa Al-Hasan. Sunansa Al-Hasan. Muna tare? Na'am. Saboda ka ayan da ta sauka akan haramcin ita giya, ita ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabi wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Saboda haka shikenan aka haramta giya. Sahabbai suka fito da giya inda suke tare da su, suka yi ta watsarwa a hanyar Madina, suka yi ta watsarwa akan hanya. Mun fahimta?
Na'am. Yawwa, gashi nan ba sunansa sun sa mai Hirban ko Harban ne, Allahu alam. Sai manzala ya ce mai sunan shi Alhassan, shi kenan aka samu suna Alhassan. Na'am. Sai na gaba ya ce wa kana fi rabi'atil gazu ila Banin Nadiri fi Rabi'il Awwala. Sannan kuma a cikin shekara ta huɗu bayan hijira, manzo Allah sanan ya tafi zuwa yaƙi na Banin Nadir a cikin Rabi'il Awwala. Mun fahimta? Su waɗannan mutanen Banin Nadir su ne wanda kaji Allah ya saukar da a cikin suratul Hashr: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju, har zuwa ƙarshen wannan shafin, ƙaramin shafin nan. Walaula an kataba Allahu alaihim al-jala la'azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. Wannan su ake magana akan su. Abin da ya faru shine an zo sun yi kisa, sun kashe wasu mutane guda biyu daga cikin musulmai. Sai manzo Allah suna tashi ya bi su, ya je har unguwansu ko mu ce garinsu, ya je ya nemi cewa su bashi ne, su bashi diyan waɗannan mutane na kashe. Shi kenan. To kuma suna son su kulla wani makirci, suka ce manzo Allah ya zo ya zauna. Manzo Allah, bismillah, ka zauna ka ci abinci ma, sannan sai a kawo maka abin nan ka zo nema, sai ka tafi gida. Don sannan sai suka zauna da shi da wa, da Abubakar da Umar da Ali da wasu daga cikin sahabbai, suka zauna a gefen wata katanga. Sai suka ce to zuwa zai zo, wa zai ƙoƙari ya je ya hau kan katangan nan da katon dutse ya je ho manzo Allah ya kashe shi duk a huta. Shine makircin da suka yi, shine dalilin da aka yaki tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Saboda haka wanda daga cikin menene ake cewa mafi shakawa daga cikinsu sai amince shi zai yi, wanda malamai sun ambata sunan shi na manta sunan bawan Allah. To shi ne ya ce zai yi. To daga ƙarshe yawwa gashi nan sunan shi Amru bin Jihashin bin Ka'ab. Saboda haka sai Allah ya manzala wahayi cewa ga abin da suka yi. Daga ƙarshe kuma manzala ya tashi ya tafi, sahabban ma da suke tare shi ba su ma san ma ya tashi ba, ba su ma san ya tashi ba. Ya tashi ya tafi zuwa Madina. Saboda haka ya nemo sahabbansa su zo a yaƙi da waɗannan mutane. Ya wakilta Abdullahi bin Ummul Maktum a Madina. Yaƙi ya je ya faru tsakaninsu. Manzala ya zagaye su kuma ya umarci sahabbai su dinga sassare mai dabinansu da sauran abubuwan su amfani. Shi yasa ka ji a cikin suratul Hashr da har yanzu Allah ya ce mai ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan mene ala usuliha fa bi idhnillah wal yukhzi al fasiqin. Saboda da fasikan da su din duka an a wannan. To su waɗannan mutanen wanda ya dunguza su akan wannan shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ya ce ku je duk abin da ya faru da ku da Muhammadu na yaƙi sai mun taimaka muku. Shine ai can la in qutiltum la nansurannakum. An fahimta? Kuma in an fita da ku za mu fita tare da ku. Ya masa wannan sai masa famfo, su kuma suna ganin za su yi nasara, ga munafukai za su taimaka musu, sannan ga su. Kuma da ƙarshe Allah ya mai ya kunyatar da shi da mutanensa gaba ɗaya. Saboda haka abin da aka yi musu shine mai anna Allah kataba alaihimul jala, Allah ya wajabta musu mai fita daga ƙasa, su bar ƙasan gaba ɗaya, wasu ka tafi Sham, wasu ka fita wani wuri. Mun fahimta? Wannan shine abin da aka yi musu daga naka kore su daga Madina gaba ɗaya, mutanen Banu Nadir. Wa ba'da mauti Zainabin muqaddama, ya ce bayan rasuwan wa ba'du, kuma bayan wannan shekaran ta zo kenan, shekara ta huɗu, sai rasuwan Zainab muqaddama wanda ta gabata. Zainab da aka yi magana akan ta, wanda aka ce manzo Allah ya aura a cikin farkon baitin mu wanda muka karanta yanzu, to ta rasu a cikin wannan shekara. Mun fahimta? Wa ba'duhu nikahu Ummu Salama, to bayan kuma rasuwanta sai kuma aka me aka yi auren Ummu Salama.
Mun fahimta? Mijinta ya rasu a cikin yaƙi na Uhud, in ban manta ba. Ya rasu a cikin yaƙi Uhud, shi Abu Salama ɗin kenan. To kuma tana son bawa Allah nan. Ta tana da hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa bana aya da Allah yake cewa wanda musiba ta same shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya faɗa haka face sai Allah ya kawo mashi mafita akan abin da yake a ciki ko. Da ƙarshe kuwa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Amma to waye fi kuma Abu Salama alkhairi kuma? Tana nan sai manzo Allah ya ko saƙon cewa yana santa shi. To ai ni mai kishi ce, gani ga kishi, gani kuma da ya. Manzo Allah ya ce za mu mata addu'a ita ya, Allah ya wadatar da ita, kar ma ya zama ita tana jin wani tsoro wani abu na Allah zai bata wadata. Ita kuma kishin ta za mu mata addu'a Allah ya yaye mata shi. Shikenan aka yi aure. To amma fa Aisha ba taɓa kawo mace wanda Aisha ta ji tsoro kamar Ummu Salama, saboda kyakkyawa ce wanda Ummu Aisha ta ce ba taɓa ganin mace mai kyanta ba. An fahimta? To Aisha ta yi tsoro ta ɓangaren kyawun nan. To ba ita kadai ba, wata ma tana can zuwa kyakkyawan. Saboda ka cikin iyayen muminai mata, Ummu Salama tana daga cikin kyawawan mata wanda ta ba Aisha tsoro. An fahimta? Na'am. Bari mu dan karanta ku dan ji abin da aka faɗi akan ya ce wala qad kanat Ummu Salama bari'atul jamal. Ita Ummu Salama ta kasance mai matuƙar kyau ce, ma'ana ta kai makura wajen kyau. An fahimta? Faqad ruya an Aishata annaha qalat, ya ce an ruwaito cewa lalle Aisha ta ce lamma tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Salama, lokacin da manzo sallallahu ya aure Ummu Salama, take cewa hazintu hazanan shadidan, saboda wani abu da ta gani, lamma zakaru lima zakaru lana min jamaliha, saboda abin da suka ambato mana kyawunta. Yace qalat, ya ce fatalattaftu laha hatta ra'aituha, hatta ra'aituha, fara'aituha wallahi ad'afan ma wasafat li fil husni wal jamal, ma wasifat li fil husni wal jamal. Take cewa sai na yi ƙoƙari na ɗan sassauto ƙoƙarin in je in gatta, sai na gatta ko cikin kyau kyan da aka ba labari mu a baya cewa lalle kyakkyawa ce sosai. Mun fahimci wannan? Wannan a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad mujalladi na 8 ya ambaci wannan. Mun fahimta? Saboda haka Ummu Salama tana daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhunna ajma'in. Wa bintu Jahshin thumma Badr al-Maw'idi, sannan kuma sai bintu Jahsh, ita ma aka yi aurenta a cikin shekara ta nawa? Ta biyar. Wa ba'du hal ahzabu fasma wa adudi, bayan kuma aurenta sai aka yi yaƙin Ahzab. Yace fasma, ka saurari wannan, wa adudi, ka kirgafa, ka dinga kirgawa, kar ka zo ka manta. An fahimta? A dinga kirgawa kar a manta. Yace zakar al-Asimi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tazawwaja li Hilal dhil qa'da sana 4 min al-hijrati wa hiya bintu 35 sana yawma idhin, wa huwa ma dhahaba ilayhi Badruddin al-Halabi fil Muqtafi ومقتفى على أن زواجه بها كان في سنة 4. ومنهم من قال أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها سنة خامس من الهجرة. إلى هذا ذهب ابن سعد والقرطبي وغيرهم. Saboda haka ita an yi saɓani, wasu na ganin cewa a cikin shekara ta huɗu aka aure ta, wasu na ganin kuma cikin shekara ta biyar. Daga ciki akwai shi mai wannan littafin rahimahullahu ta'ala, da kuma ciki akwai Ibn Sa'ad mai Tabaqatul Kubra da Qurtubi mai tafsiri wa gairihim da makamantansu. Duka sun tafi akan cewa lalle an aure ta shekara ta biyar. Mun fahimta?
Huɗu ne wannan.
Na'am?
Huɗu.
Ban ji ba.
Shekara na huɗu.
Shekara na huɗu kamar ya ba ta biyar muke ciki ba?
رابعة.
Na?
لقد أحدثت السنة الرابعة من الهجرة. Na ƙarƙashin kuɗin.
Shine ai. Wake ne yayi tsallake kenan, ƙara shekara ɗaya kenan, ashe shekara huɗu muke ciki, sorry. Shekara ta huɗu haka. Wasu sun tafi akan cewa shekara ta biyar aka aure ta, wasu kuma sun tafi akan shekara ta huɗu ne wanda muke ciki. Sorry, na ce mai littafi ya tafi akan shekara ta nawa? Ta biyar, kuskure haka. Barakallahu fik. Mun fahimta shekara ta huɗu, wasu kuma sun tafi akan cewa me shekara ta biyar aka aure ta. Saboda haka saura da Ibn Sa'ad da Qurtubi sun tafi akan cewa shekara ta biyar ne, ba na ta huɗu ba. Mun fahimta kenan sun saba da abin da shi malai tafi akai. Saboda haka thumma Badar al-maw'idi, sannan Badar wanda aka yi alkawari. Kun san bayan an yi wancan yaƙin Badar din, sai kuma Abu Sufyan yake cewa alkawarin mu da ku kuma Badar shekara mai zuwa. An fahimta? Manzo ce to an kulla alkawarin a cika. To shi kira Badar maw'idi. Saboda haka yaƙin Badar guda nawa ne? Guda uku. Akwai ƙarami, akwai babba, akwai kuma Badar maw'idi, shine wannan. To a cikin shekara ta huɗu aka yi Badar maw'id. Mun fahimta? Wa ba'du hal ahzabu fasma' wa adudi. Bayan shi kuma wannan aka yaƙin Ahzab, wannan ake kira da yaƙin Khandaq. Yakin Khandaq. To shi wannan yaƙin Badar maw'id din an tafi an je, kafirai sun fito, Abu Sufyan shine da jagora dama, ya fito da shi da mayakansa sun taho, suna zuwa Badar, wai kamar ce suna kan hanya sai ya ji tsoro. Da ya mana gaji ya ji tsoro, yake cewa wannan shekara shekara ce ta fari, saboda haka ina ga abin da ya fi in koma da ku gida. Saboda haka sai tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji tsoro ya kama hanya ya tafi. Saboda haka ba a buga ba wannan yaƙin. Sai da shi zan shi uba kiran sallah kawai da na sajji. Abinda kai na mantuwa shine ita wannan Zainab bintu Jahashin din wanda muke karanta abin ɗinta, abin da muka manta mu abin shine ita ce matan Zaid, wanda ake cewa Zaid bin Muhammad ɗin nan, wanda Allah yake cewa ud'uhum li abaihim, ita ce da matarsa. To lokacin da Allah yake son ya bata wannan tabanni din, sai ce a wurin matarsa idan ya saki. Hasali ma Allah ba ce ya aura ba ne, ya ce mun aura maka. Falamma qada minha Zaidun wataran, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Mun fahimta? Saboda haka ita ce Allah ya ce na aura maka. Shi za take alfahari take cewa ku duka iyayenku ne suka ba da auren ku, ni kuma Allah ne ya ba da aure na. An fahimta? Matan Zaid. Mun fahimta? Saboda haka shine abin da muka manta. Kuma ita ce mata da ta fara bin manzo Allah bayan ya rasu. Bayan ya rasu ba ta fara rasu a cikin matansa sai ita. Manzo sallallahu ya faɗi cewa a cikin ku akwai wanda za ta fara bina. Suka ce wace ce? Manzo Allah ya ce mai dogon hannu. Suka je suka ɗauko suna ta auna hannayensu, aka samu Sauda ita tafi tsawon hannu. Suka ce to tsawon hannun da ake nufi da tara su, aka ce to tsawon hannun da ake nufi shine mai yawan ba da kyauta, to shine tsawon hannun. Amma fahimta? Ka san Bahaushe shi ya ce mai dogon hannu ɓarawo. Shi ko wala da iya kace zule dai a mene mai tsawo, mai dogon hannu, shi kwana mai yawan ba da kyauta. To ka zamo mai dogon hannu amma na Balarabe, ba mai dogon hannu na Bahaushe ba. Mun fahimta? Na. Shi wannan hadisi wanda na kawo rawahu Muslim, Muslim ya fita da shi. Mun fahimta? Shi wannan na magananta din. Na'am.
Wa ba'da al Ahzab fasma' wa adud, ya ce bayan kuma Badr al maw'idi sai gazwatul Ahzab. Ita kuma gazwatul Ahzab abin da ya faru shine kafirai suka je suka gangami, suka je inda an kori Banin Nadir ko ga Banu Qainuqa ko duk an yi an yaki da su, kuma sun bar ina, sun bar Madina. Saboda haka waɗannan kafiran da su da wanda ma ba su ba suka tafi zuwa Makka, suka ce sun yadda sun goya masu Abu Sufyan baya a jiya yaƙin manzan Allah. Isa kiran shi da Gazatul Ahzab, mana ƙungiyoyi na kafirai da ƙungiyar Yahudawa na Banu Nadir da Yahudawa na kaza da kaza da kafirai ta ɓangaren Larabawa dukkan haɗu. Isa kiran shi da Gazwatul Ahzab. To shi kuma Allah sai zo shawara da sahabbansa. Sai shawara da sahabbansa me ya kamata a yi? Shine Salman ya ba da shawara wanda aka karɓa gaba ɗaya, shine mai a zagaye Madina da mai da Khandaq. Bisa kiranta da Gazwatul Khandaq saboda an yi Khandaq a Madina. Na kira Khandaq ganuwa, shi ne dalilin sunanta kenan. To da suka zo kafiran sun zo Madina, ko mu ce sun taho, Allah ya sa wata iska ta taso ta watsa su. Saboda haka ba ma buga yaƙi ba. Mun fahimci wannan? Iska ta watsa waɗannan kafirai ɗin, suka ji tsoro suka watse. Mun fahimta? To wannan shine magana. Kaga a cikin shekara ta nawa kenan? Shekara ta huɗu. Ita ma an yi saɓani, wasu na ganin shekara ta biyar ne, wasu kuma suna ganin shekara ta huɗu. An yi saɓani akan wannan gazuwa din. Mun fahimta? Amma malamai sun tafi akan cewa ita wannan yaƙi din a cikin shekara ta huɗu ne kamar yadda malam ya kawo. Daga ciki dalilin da wani suka tafi akan cewa ta kai ta zamo wannan shekara din, akwai wanda suka dogara da wani hadisi ko mu ce wani athari na Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Shi ne yanda yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aradahu yawm Uhud wa huwa Ibnu 14 sana. Cewa Abdullahi bin Umar ya bijiro ma manzala sallam ran da aka yaƙin Uhud, ya ce mishi manzala zan bi ka. Sai manzala ya ce ina mishi cewa kai ƙaramin yaro ne. Lokacin da dan shekara nawa? 14, shekara 14. Abdullahi bin Umar yana dan shekara 14 aka yaƙin Badar. Ya ce bai ba shi dama ba, falam yujizhu, bai halatta mashi zuwa yaƙin ba. Wa aradahu yawmul Khandaq, an wanda ya bijiro manzala ranar da aka yaƙin Khandaq, ya ce mashi zan tafi, zan je yaƙin Khandaq. Wa huwa Ibnu 15 sana fa ajaza. Manzala ya ce to kaje. To ka kalla yaƙin Uhud an yi cikin shekara nawa? Shekara ta uku bayan hijira. To kuma an yi Khandaq ta yaushe? Huɗu bayan hijira kenan. To wannan shine abin da wasu suka dogara. Daga cikin akwai suka dogara kan wannan shine me? Shine Ibn Hazm. Ibn Hazm az-Zahiri ya tafi akan wannan, kuma shi ya dogara da ya ce wannan shine dalilin. Duk da Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya nuna cewa wannan maganan zai iya ɗaukan wani ihtimali, amma ba sai mun kawo ihtimalin ba, amma dai gaskiya wannan kusan shine abin da ya fi bayyana karara akan wannan yaƙi din, yaƙin Tarmahara, yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab, duka sunanta ne. Muna tare? Na'am. Thumma bani Quraidatin wa fihi ma khulfun wa fi dhati ar-riqa'i ulima kayfa salatu al-khawfi wal qasr numi wa ayatu al-hijabi wat tayammumi. Thumma Bani Quraiza, sanan yaƙi na Bani Quraiza ya ce wa fihi ma khulfun, a cikin wannan yaƙin akwai me? Akwai saɓani, akwai saɓani. Wa fi dhatir riqa'i ulima, haka kuma a cikin yaƙi na zatir riqa aka sanar da shi kaifa salatul khawfi, ya zai yi sallah ta tsoro. Da a cikin wannan yaƙin ne aka abana an yaƙi duka cikin shekara ɗaya kenan. Sannan kuma a cikin sa aka sanar da manzo Allah ne zai yi sallar tsoro.
Mun fahimta? Wal qasr numi kuma a lokacin aka sanar da manzon sallallahu idan mutum zai yana halin tafiya to zai me? Zai kasur ne, ba zai cika sallah ba. Duk a cikin wannan yaki. Wa ayatul hijabi wa tayammum. Haka kuma a cikin wannan yaki na zatul riqa aka saukar da ayan da take magana kan hijabi da kuma ayan da take magana kan taimama idan an rasa ruwa. Mun fahimta? Duk a cikin wannan yaki aka sami wannan. Shi kuma dalilin yaƙin Banu Quraiza Banu Quraiza sun warware alƙawarin da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun je suna menene, suna haɓakar da mutanen Hai bin Akhtab cewa wajen yaƙi suna tunguza su akan su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon sallallahu ya umarni da yaƙansu. Wa fihi ma khulfu, ay anna al-ghazwatu al-ahzab wa ghazwatu Bani Quraiza fihi ma khulfu. Ma'ana da yake cewa a cikin su akwai saɓani su biyu ɗin nan, ma'ana yaƙin Khandaq da yaƙi mai Banu Quraiza. Fahimna tun da ma mun wuce Khandaq, da mun bayyana kan sabanin su, shi za mu maimaita ba nan. To shi ma nan sai ya nuna akwai saɓani tsakanin su gaba ɗaya, ba akan ittifaqi ba ne. Wa fi zati riqa'i ulima kaifa salatul khawfi. To zati riqa wa hiya ghazwatu Najd, ana kiranta ghazwatu Najd. Wa kharaja fi Jumada al-ula, man zala fita cikin Jumada al-ula min hadhihi sanati rabi'a, a cikin wannan shekara ta nawa? Ta huɗu. ولهذه الغزوة عدت تسميات تسمى غزوة الأعاجيم, معنى yaƙi na mai na ban mamaki, wa gazwatu Maharib, wa gazwatu Bani Tha'laba, wa gazwatu Bani Anmar, duka sunanta ne. Sannan ana kiranta ghazwatu Zata Riqa. Me yasa kira ta da Zata Riqa? Saboda sahabbai, saboda tsananin wahala da aka sha na zafi, har mutum zai sami kyalle ya ɗora kafan sai don mai kaman safa, saboda mai da khaffif min al-hararati shams. Mun fahimta? To duk wannan abubuwan sun faru a cikin wannan yaƙi din. To yaƙin kuma ya faru a cikin me? Akan cikin shekara ta huɗu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mun fahimta? Ina ga sharhin in muka ce za mu yi shi gaba ɗaya za mu abanna. A son kawo wani hadisi ko kuma kamar lokaci ya yi, hadisin da Abdul Shaitan ya ɗauka lokacin yana ta yayata daga cikin abin da yake sai kare ta hadisan su Bukhari. An fahimta? Ina ga sai mu bashi, idan mun zo kila karatu na gaba sai mu karanta shi. Fahimna hada? Insha Allah. Mu tsaya nan insha Allah saboda wani lokacin sallah bai ba. Ya yi ko? To bismillah.